Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To kamar yadda muka sani, dama ana ta yi wa mazaje tasu nasihar, kuma malam ya duba ma kan cewar bayan maslaha da mai gida zai nema, to fa kuma akwai hangen nesa, wanda shi ma cikin nasihar mazan ne, kuma shi muka ce za mu ɗora a yau insha Allahu. To yau ɗin kuma gashi Allah ya ba mu ararran za a ɗora akan hangen nesa. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga abin da za mu duba yau shine hangen nesa. Saboda wancan karan dama mun yi magana akan maslaha ta maza dai, to in ba su nemi 'yar maslahan nan ba kuma daga baya fa su ne a wahale. Da za a samu dattijan da suka yi hakan su yi magana su ce kwaɗin ga abin da suka fuskanta a tattare da iyalin nasu, da wasu sun gyaru.
Wannan wallahi wannan magana da kika faɗa, wataran sai ki ɗauko maganar da za ta ɗauke kan shirin.
To ajiye ta, ni dai ai ɗan faɗa kurin
Sai mun ɗauko ta tun da kin ɗauko. Wallahi wannan maganar da mai gabatar da shiri ta faɗa, da yawa daga cikin dattawa da za su samu jagoranci na masu yaɗa labarai su iya musu tambayoyin da za su bugi cikinsu, da idan suka faɗi wahalar da suka sha akan hukunce-hukuncen da suka ɗauka mara maslaha a auratayyarsu, da wani da yake da aure yanzu ya yi taka tsantsan. Da yawa daga ciki wannan rashin kallon maslahar da muka faɗa muka ce yana ɗaya daga nasihohi shine namiji duk abin da zai yi ya dinga kula da maslaha a gidansa. Ya gane gidansa ba bariki ne na tai min tsiya sai nai mata tsiya ba. Ba wannan ba ne, dandamali ne na masoya da muka ce ana faɗa da harsashin roba, faɗa da jin ƙai, irin faɗa na soyayya. Afallahu an kalima azinta lahum. Allah ya gafarta maka, me yasa ka yi musu izini? Ki jibi soyayya kan a zargi laifin an gafarta maka. Akwai wanda ake cusa kuma gyaran ma an tuna saboda gyaran ake so maslaha. Sai ka tsaya sai ka shekara kana son gaya wa mutum gyara, amma kana neman better time. Lokacin da zai fi fahimtar ka, da kalmomin da zai fi fahimtar ka, da tsarin da zai fi fahimtar ka, saboda maslaha kake so ka cimma. Wajibi ne mai gida ya fahimci wannan. Ba maganar in ka ma yi fushi, in ka yi zage-zage, zama zage-zagen ka maslaha ce, so kake ka cusa wani saƙo ko ka nuna kana nan fa. Ka daina tunanin sai an ganni a zaki. Wallahi akwai sanda za ka zama ba zaki ba.
Kyan wannan tawa dai.
Ni ba zan faɗa ba.
Eh, ni na faɗa ai.
Ni kyan wani.
Ni na to na to kuma ai sun ji sun sani.
To yawanci wallahi akwai lokacin da za ka kai wallahi a gidan naka kai da kanka bakka san a ji tsoronka. So kake a matso kusa da kai kuma a ƙaunace ka.
Kuma an yi maka nisa.
Saboda haka dole wannan mu ɗauki maslaha ɗin. Sannan na biyu da muka ce hangen nesa. Bambancin dai rigingimu da saɓani na gidan aure shine wajibi ne shugaban gidan aure ya zama mai hangen nesa. Anty Lami, akwai wanda zai zo a zamantakewar duniya wani in kuka haɗu da shi ba kwa ƙara haɗuwa. Amma akwai zaman da za ku yi da mata kun haifi 'ya'ya. Idan yanzu duk abin da ya ɗebe ka ka ɗauki hukunci ba kai tunanin gobe ba. Za a zo lokacin da 'ya'yanta za su gina mata gida su ɗauke ta, kai kuma a hana ka zuwa gida. Sun yi asarar albarkarka, kai kuma ka tozarta a duniya kuma ka shiga halin ha'ula'i.
Maka akwai labarin wata da na taɓa ji. Ita kuma ta girma irin ta samu aiki, babban aiki a Abuja take. In dai uwarta za ta zo mota take aikawa ko ta ba da kuɗin jirgi uwar ta je. Amma in dai baban ne to sai dai fa ya shigo motar haya.
Ya zo kuma ya gama abin da zai gama dai a haka dai ya koma, ba za ta ce dai ba za ta je ta gaishe shi ko wani abu ba. Ta ce lokacin da take makaranta, idan aka ce fensir wannan, ta ce ta ga lokacin da mahaifiyarta ta siyar da ɗan kwalinta ta sai mata fensir, uban yana nan yana da shi kuma ya ƙi mata.
To.
Saboda haka duk irin wannan ƙananan abubuwan su suke tattaruwa.
To wannan wannan abin da yake faɗa ko Anty Lami, fushi ne da wani saɓani da ya faru tsakaninsa da matar.
Yi, yi, yi,
So sai ya ɗauki mataki ba tare da hangen nesa ba.
nesa ba. To,
Akwai da yawa 'ya'yanmu da matanmu, mu taimake su kan mu taimake su, mu ɗau nauyinsu kan mu ɗau nauyinsu, ba za su mutu ba sai lokacin da Allah ya rubuta musu.
Allah sosai sosai.
Kuma wannan ba zai hana su samun arzikin da Allah ya rubuta musu ba.
Ƙwarai.
Saboda haka lokacin da za mu ɗau wani hukunci, mu dinga weighing, mu dinga cizawa gaba ina za a. Anty Lami, duk wanda tafiya ta haɗa ka da shi mai tsawo, kai taka tsantsan da shi. Baka san a cikin tafiyan nan a wace gaɓa ce buƙatar ka za ta koma hannunsa ba. Balantana 'ya'ya, balantana mata.
To,
Kun haifi 'ya'ya da ita, dole mai gida in yana da hankali, Anty Lami. Yanzu ɗan siyasa mai hankali in ya shiga harkokin siyasa, za ki ga ko zai bar jam'iyya baya yadda a rabu ta rashin mutunci. Saboda gobe za su iya kuma haɗuwa.
ƙwarai.
To dole mai gida, shawarar da muke bayarwa shine ka zama mai hangen nesa gurin yanke hukunce-hukunce.
Bari in baka ɗan wannan gajeren labarin, wataƙila za ka ɗora a kai.
Mm.
Namiji ne da matarsa da 'yan 'ya'yansa ƙwalli biyu ko uku. Idan ko yaya matar nan ta ɗan yi masa ɗan laifi, to sai ya fi kwana 7 baya mata magana kuma baya ba ta abincin da za ta ci ita da yaranta.
Mm.
Haka za ta zauna sai dai wai ta yi wa maƙota wasiƙa ta tura musu don Allah a taimake ta, ɗan yaron nan shi da yake ya girma ya san ya ci wannan nono yake sha, ta ba shi nono ya sha, a hakan ita tana cikin yunwa. Bayan nan kuma ga zagi, ga wulaƙanci, ga cin mutunci, abun dai babu kama hannun yaro. Ga barazanar zan sake ki in kika sake min kaza sai na sake ki. Duk wannan wai fa iko ne da yake da shi, yake ganin zai iya yin duk irin waɗannan abubuwa.
To,
Wannan ma bata kai shi ba har sai ya kira uwarta ya ci wa 'yar mutunci a kunnen uwarta, ya ce kuma in ta sake yi sai ya koro ta. Na ce to,
to zai zauna a wannan ƙarfin da yake da shi?
gaya min dai ana tafe.
Wannan zai zauna? Mu gane cewar rayuwarmu fa rawar 'yan mata ce.
Na gaba ya koma baya.
Na gaba ya koma baya. To lokacin fa da kake kan shekara 40 namiji, kana jin kamar za ka iya rayuwa a duniya kai kaɗai.
Kai kaɗai. Ƙwarai.
Kana ganin duk wani da ya raɓe ka badin ne a gunka. To za ka zauna a wa'innan shekarun? Ba'a da ƙuwwatin da'afin wa shaiba, bayan wannan abun ka tuna rauni zai zo maka da rashin ƙwarin jiki da furfura da ƙasƙanta. Lokacin da za ka zo wa'innan yanzu 'ya'yanka kuma da suke shekara 3 ko 4, idan ka kai 60 su kuma suna shekara 30.
Su ma sun zo wannan garjin.
Sun zo garjin, to ka duba idan suka mu'amalance ka da yadda ka mu'amalance su, me zai faru?
Yi
Ka ƙaddara in kai musu laifi suka yi fushi, su yi maka yadda kake wa uwarsu.
kake uwarsu. Har su tunda wanda zai maka azabar yunwa.
Kin fahimce ni? Saboda haka dole mai gida ya zama mai hangen nesa. Shi yasa addininmu na Musulunci Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaɓi guda biyu dangane da aure. Kuma zaɓuɓɓuka ne, Anty Lami, wallahi masu sauƙi wanda in muka kalle su za mu ga maslaha ce cikakkiya a cikinta. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa mu zauna da mata da kyautatawa ko mu sake su da kyautatawa. Addini bai haramta saki ba, amma cewa aka ko da sakin za ka yi, ka saki matarka da kyautatawa, a rabu a mutunce, inda in aka haɗu gobe, har kyauta fa ake yi ta saki, saboda in an haɗu gobe kar a ji kunya.
Ƙwarai. Akwai masu yi.
Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amra. Ba mu sani ba fa, mai yiwuwa kai mutum baka san gobe, mai yiwuwa bayan wannan sakin auren wani abun kuma zai kuma haɗa ku da ita da ƴan uwanta da ƴaƴanta da ƙannenta ko da wani a rayuwarta. Wani abun zai iya faruwa tsakaninku. So da haka dole a matsayinka na namiji ka zama mai dogon hangen nesa. Ka daina ganin yanzu ƙarfi da nake, ni ne cin su, ni ne shan su, ni ne kaza zai dawwama. A'a, ka dinga ɗaukan hukunce-hukunce da yin al'amuran gidanka tare da la'akari da cewar abin nan zai iya canjawa, rawar 'yan matan za ta iya canjawa, me gobe zai faru.
Tunda kin buɗe mana ƙofa, bari na baki wani labari. Na taɓa faɗarsa shekarun baya a cikin wannan shirin. Wani daga cikin abokan aikinmu dattijo ne, sai ya je gidan wani ɗan uwan uwanshi da 'ya'yansa su biyar. Da ɗan uwan uwan ya gan shi, shi bai san shi ba, irin 'yan uwantaka ce ta tazara.
Mm.
Amma shi ko tunda mahaifiyar shi ta mutu, tana kuma gaya masa 'yan uwanta, shine ya ce to a matsayin zumuncin mahaifiyarsa zai ta binciko 'yan uwanta ya dinga kyautata musu.
Mm. Mahaifiyarsa.
Da ya je gidan sai ya gan shi da 'ya'yansa biyar, yake cewa wa'innan fa? Yake cewa 'ya'yana ne. Yake ce masa to ina iyayensu? Sai yake cewa ai babarsu ɗaya. Ya ce tana ina? Sai ya ce tana gida da ragowar yaran. Kawai sai dattijon ya sa kuka.
To, ya sa kuka.
Sai ya ce to ya kuma ni zuwan ziyara zai zama mana, zai zama mun kuma, zai zama mana kuma ƙura. Sai yake cewa me ya faru kake kuka baba? Ya fara lallashinsa. Sai ya ce ka ga gidana babu yara uku masu uwa ɗaya.
Mm.
Ya ce sanda nake garjin ƙarfi ban jure wulaƙanci ko rainin hankalin mace ba.
Mm.
Ya ce ban la'akari da goben nan ba wacce nake ciki za ta zo ba.
Gobe ga yadda za ta zama sosai.
Shi ya saka dole ka zama mai focus. Ya ce yanzu ga 'ya'yan nan ba mai ƙaunata. Ya ce har group suka yi an ware ga waɗanda uwarsu take gida, ga waɗanda iyayensu ba sa gida.
Ga waɗanda iyayensu sun fita.
Wai a junansu ma ana gaba.
Ba za su yi zumunci ba.
Ni kuma a gurinsu gaba ɗaya ni ne aduwwul mushtarak.
Mm. A shi ne Ummul aba'is.
Ni ne maƙiyi na gaba ɗaya. A'a, duk su biyun da masu uwar a gidan.
Mm. Eh, da shi.
Tunda sun ga da yadda na yi wa uwarsu ita ma na cicci mata mutunci.
Eh, wataƙila yanzu ya yi realizing wani abu sai yake ɗan kyautata wa wannan ɗin kar ta gudu ta bar shi.
Ƙarfinsa ya ƙare.
Ya ƙare shi ne.
Yana ƙoƙarin kyautatawar amma abin da ya ɓata na bayan har yanzu shine hoton da 'ya'yan suke gani.
Mm. Kash masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan. Amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato a yi liking kuma a yi sharing, sannan kuma a yi subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.